الله
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الله الله
سيدنا
سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Yau Juma'a 4 ga watan uku na Rabiul Awwal, Hijiriya 1444. Wannan yi daidai da 30 ga watan 9 na Septemba, shekara 2022 miladiya na Sayyidina Isa alaihi salam. Wannan karatu an fara shi yau, ko wannan shekara ta zama shekara ta 22 kenan daidai da fara fasara wannan littafi mai albarka. Kuma za mu yi wannan karatu a yau a daidai lokacin da Maulana Shehu Bala ba wajen Radiyallahu anhu wa rahimahullahu mai albarka ya cika shekara 13 da wata 4 da kwana 14 daidai. Wannan zama shi ne zama na 94 tun bayan sauka farko da muka yi. A ci gaba da raya wayannan ranaku da suke masu albarkar gaske domin yabo ga shugaban halitta Sayyidina wa Maulana Muhammadu Rasulullah Allahu alaihi wa sallam, muke wannan karatu, muke wannan maulidi a daidai wannan lokaci a wannan makikiyar jiha ta Borno mai albarka, musamman kuma a wannan shahararren gari wanda yake da ɗauke tarihin addinin musulunci mai yawa, Maiduguri mai albarka, musamman kuma a wannan shahararriyar anguwa wanda take tsakiyar birnin Maiduguri, Hausare mai albarka, musamman a wannan zawiya ta Maulana Shehu Mala Abakuri radiyallahu anhu wa rahimahullahu mai albarka, muke karatu da kuma shahararren wannan littafi Diwani mai albarka, wata Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu wa ardahu annabi abi wallafa domin a yi shugaba albarka ko kuma wata kankare wanda albarkacin masu albarka. A cikin sarautar shido shafi na 76 da hukun lokaci. Alaika salatu
الذكر والحب. له كل وقت من قريب قصيدة أفوز به في هذه الدار والأخرى. ظلمت كثيرا كل ظلم وإنني أوحد حقا دون شرك ولا برا. أحب كذا خير الأنام محمدا ولم أنساه ما دمت برا ولا برا. لجأت إليه منه جلب مسرتي ونبي به لا زيد أرجو ولا أمرا. ما حبه حب السوى إن حبه ما لا يسقم في القلب يبكي سوى ترى. يا أم جناب المصطفى كل برهة صلاة وتسليم تناسبه قدرا. نكون بها في كل اسم ومنعة ويجري لنا من جود المجد والسترا.
Alhamdulillah. Shi Ibrahim shi gaba da raya wannan darare a cikin yawan maza yana cewa lahu kullu waqtin, lahu kullu waqtin min qaribi qasidatun aqulu bihi fi hadhihi al ukhra. To, yau jama'a, ƙarfe nawa? A wani gabu? Sauran wata kenan. To, ko mutum ashirin talatin muka yi, yau 30 ko da biyu da jama'a sun masallaci. Baiti ɗaya kuma za mu masa. Kuma gobe za mu ƙara baiti ɗaya. Kullu waqtin, duk lokaci, duk ba aka ce duk. Kulla, kulla kulliya. Kulla waqtin, duk lokacin da ka sani nawa. Qasidatun, kasida nake ramfadawa min qaribi daga wannan waƙe-waƙe ne mu nake yi. Kasidar lahu ta sace. Aqulu nakan rabauta fi hadha dari, a cikin wannan gida namu na duniya, wal ukhra, nakan rabauta a cikin wannan ainihin gidanmu na lahira, bihi saboda yabon da nake wa manzo Allah. To, kullum muna faɗa idan ka ji Shehu Ibrahim ya yi baiti ɗaya, in son samu ne kowane baiti a tsatsefe shi, a ga irin ilimi da ya kunsa. To, amma ba zai yiwu ba, shi sa sai mun samu idan muka yi kasida, ma'ana baiti ɗaya, biyu, 10 ne aka samu wani guri kuma da laushi-laushi sai a tsaya kuma a yi bayani. Domin karatu idan ka tafiya, in mun ce kowane baiti sai mun tsaya mun tsatsabe shi, abin ba zai yi ba, za a lokaci ba da ko'ina ba. Shi sa wannan baiti guda ɗaya za mu raba shi biyu a cikin bayani. Ya ce kullu waqtin ko kullu ne? Kullu waqtin, dukka, dukka, dukkan lokaci. Idan mutum ya ga Shehu Ibrahim ya faɗi wani magana, to tana da muhimmi ba, kana ganin kamar an ce kullu waqtin kowane lokaci kamar ba wani abu ne, wani abu ne. Gaba ɗaya Gudanar mana a kan lokaci yake. Ashe muhimmancin abin iya da yawa. Ko masu ilimin zamani suka ce, gaba ɗaya rayuwa kowace iri ce, idan ka kware akan lissafi, to lissafi ai lokaci daban kake da kowa ya aure. Babu wani abu wanda Allah ya ce a yi wanda ba a lokaci ke ba, babu shi. Tana za ka faɗi cewa lokaci wani abu ne babba. Idan ka tashi da safe har ka zo ka kwanta da dare a kan lokaci ne, idan baka san yadda ake tasrifin lokaci ba, za ka yi asarar duniya da lahira. Duniya da lahira. Misali, a cikin diwani da kansa akwai abubuwa da yawa da Shehu ya yi a kan lokaci. Idan ka duba shafi na 197, 197, Nurul Haƙi. Ya ce, lahu kulla waqtin ma baqitu muhabbatan. Kullu waqtin, ya ce, duk lokaci na. In ya ce lokacin nan nawa, ka dinga tunanin kana da awa 24 ba a cikin kwana ɗaya. Kowane awa iya ɗauke da minti 60. Minti 60. Kowane minti iya ɗauke da sakan 60. Awa 60, awa 24, awa 24 sau 10 nawa ne? Awa ya kasuwa. 24 sau 10, malam.
Na'am.
Ne Abdul babbe wani shi.
Wai 240.
240? Yayi? To sau 10, 220 sau 10. Eh?
2,200.
2,200. Ga wata biyu aka yi na shekara.
Da 400.
To ga wata biyu aka yi na ɗari na cikin shekara. Wata 12 a yan mana. 460.
Na'am.
Haka ne. Adadin abin da Allah ya halitta na gaba a jikin ɗan adam kenan.
Allah ba.
Kada ka ga akan lokaci ba ka sani ba. Adadin gaɓoɓin da Allah ya halitta a cikin mutum kakka 360 ne. Kwanukan shekara kuma 360 ne. Ko masu ilimin kimiyya da suka yi rocket wanda yake zuwa moon, wata ɗin nan, gudun da yake yi a yau baya wuce gudun 360 kilomita, miliyan kilomita per second.
Na'am.
Su ma da wannan suka samu sauƙi. Gudun kilomita miliyan 360 suke yi a per second, a kowane sakan ɗaya. Wasu lokaci yana da muhimmanci. Muhimmancin lokaci ya wuce duk abin da
Na'am.
Numfashin da kake yi sau nawa kake yi kowane awa? Iya cikin kula da lokaci, sai gobe za a yi magana adadin numfashin da kake yi. Za mu gaya maka. Kuma za mu gaya maka yadda kake numfashin da wa kake yin numfashin. Shin in ka shaƙi numfashi ka fitar ɗaya ne ko biyu ne? Labarin sai Wannan juma'a ne yau, na mutu 30 za mu yi insha Allah. A cikin wannan Nurul Haqqi ya ce, lahu kullu waqtin ma baqitu mutayyan muhabbatan. In dai na wanzu a rayuwata ina so manzo Allah, kullu waqtin, duk wani sakan da zan yi numfashi, da huta manzo Allah ce. Idan ka duba shafi 142 kuma a cikin Ashifa, ya ce wa amdahu wa amdahu ma ishtu fi kulli halatin. Nakan yabi manzo Allah ma a duk lokacin da ishtu na rayu, fi kulli halatin, a cikin kowane hali. Kana ganin hali, ba lokaci, wani hali lokaci ne. Hali. A wani hali kake yanzu? Ina halin lafiya, time ne. That is, wannan time da nake ciki da cikin lafiya. Idan kai awa ɗaya, kai wa kanka hisabi. Za ka iya yi. A wannan shafi ne har yanzu, idan ka cewa da histu Rasulullahi fi kulli awqati. Da histu, na riki, na kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin nuhu fi kulli awqati, cikin dukkan lokuta na. Sai shi Ibrahim da lokaci ke tafiya ya san me lokaci. To akwai abin da yake so ya faɗa mana kan lokaci. Har yanzu ne, in ka duba shafi 178 a cikin Manasib, ya ce, falam tansani ayyamu makanan bi taibati fi kulli amlaki Muhammad kal hudam. Al-ayyamu, ranaku na duniya. Auqatu ne, a lokuta ne. Al-ayyamu, ko wani rana wanda bai da lokaci. Ranakun duniya da daɗinta da ni'imominta, falam tansani ta kasa ta mantar da ni. Maganar bi ɗaibatin, gidajen da nake tuna su a Madina, wanda in na tuno su na san na tuno da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a hoto ne, ina gidajen ba abin da zai faɗo a raina sai manzo Allah. Duk wani daɗi da na duniya bai ta mantar da ni, waɗannan ranaku ta kasa ta mantar da ni tuna gidajen da nake tunowa a raina na Madina, wanda in na tuno sai tuno da manzo Allah. Har yanzu a cikin wannan shafi ya ce, falam tansani al-ayyamu waqti musallima ala Ahmadin wa mu'minina yansalli. Al-ayyamu, wa'annan ranaku, falam tansani, ba ta mantar da kai ma ta kasa mantar da ni. Ta mantar da ni waqti, lokuta na musallaman da na sallamar da su ina wa amana taslimi a rayuwata, to ita rayuwar ta kasa mantar da ni. Ai ba za ta iya ba. Ai wani lokaci ma ya taɓa cewa ita ranakun ma ba ta san inda nake kwana ba. To ai na yake kenan. To ba na karatu ba ne. A cikin wannan shafi har yanzu ya ce, falam tansani al-ayyamu mihraba Ahmadin wa man balagha al-bahru min. Ya ce, al-ayyamu, ranakun da ne har yanzu, falam tansani, ba ta manta da ni har in kasa tuna ko in mance da mihraba Ahmadin, in tuna da na mance da gaban Ahmadu ba. Ko kuma mihraba inda yake tsaya ake sallah. Idan ka je Madina akwai wani guri, ba Sallah ba, ko da an dawo da shi gaban rauba ɗin akwai da liman ke sallah. Lokacin da wannan sarki Salman ya fara wasu canje-canje a Saudiya, shi ne idawo da limamin wurin inda manzon Allah ya sallah. Ko da na je Madinatul Munawwara, sai na sami daga cikin masu gadi manya masu koran mutane. Na ce ana tambayar da ya ce ana tambaya na mana. Na ce yanzu kai shi manzon Allah na masallacin sa? Na ce in ba masallacin sa ne. Yanzu yana sallah a nan wurin? Ce yana yi mana. To ai na yake yi. Inda limamin ko ke tsaya ne na tsaya yake yi. Ya ce a ba na mana, to me zan wuce da aiki na ruwanka? Ya ce a bai da wukar. Nuna min inda ka san yanzu ne. Ya ce ina sani. Sai ce ga gurin can idan aka ɗan shata kamar gurin tsaye ne ba inda ke kusa da mimbari ɗin nan, nan ne wurin da ke zai sallah. Mai da ta a shi kenan ka gama da kai. Sai na zo bilayi to waɗanda suka san abu a duniya an sun zo nan sai da ana nan ana kana zaune a wurin duka ita mara ya wada da wani haka wurin ne. Da zauna ana matsawa ana matsawa haka da wuri na wani aka wurin da ko ni ma tashi shiga. Da ya zo koki na da shi ko da zuwa ya na taka inda manzo Allah ya taka. Jama'a ban caɓa ba. Ko kun caɓa ba, ai ka caɓa ne. To wannan guri ce musu nan ne ya ce eh nan ne wani sallah. Shebra ya ce daɗin duniya da ɗaukaka duniya ta kasa ta mantar da ni inda manzo Allah ya tsayawa daga nan take hara a zuciya ta kuma. Kuma a nan ne mimbarin sa yake guda biyu. Ɗaya wanda yake tsayawa yake, amma da sarki Marwan ya kama mulki a Saudiya sai ya yi nasa kusa da shi, ba zai hau yadda manzo Allah ya ce bai kai ya kai inda manzo Allah ya zauna ya kusa ba, sai da sai wani mimbari sabo da har yanzu guda biyu suna. Shi ma ya tambaye shi wanda shi ne ce wani da wannan kuma ja wannan ne. Ne na zauna wani na wani da ke na zauna. Ina na je zauna da musulmi. Duk da akwai wurin sufaye a wajen tun zamanin manzon Allah wanda suke zaune. In na bai da zama ku ai mafi yawa sai da can ma zaune nan bayan ainihin zaune. Shi Ibrahim ya ce, falam nursalin ayyamu a cikin wannan shafin 178 ya ce falam nursalin ayyamu a jiya kadisa fal agawazin gurri wadru kalwajen. Wayannan ranaku na duniya ta kasa ta mantar da ni wakati jalisa irin lokacin da nake bawa in zauna ma'a agawasu tare da jam'in gausi, gausi jam'in agawas, gausosi ke na zace da Hausa, zaunawa tare da gausosi a wannan wuri. Ya ce ranaku na duniya ta kasa zaman da yin shagala. To daga wannan zuwa ba sake komawa ba. Bayan shekara 2 na zaune a gida na kallon TV a Kaduna, mimbarin sai na ga Barista Alhaji Sani Alhaji Siyaka a wajen a zaune. Na yi ƙoƙari idan na recording don ba shi mamaki. Da ya shara sabara ko guda ba. Na ɗauko zan danna ke da cikin sai ɗauki kamar a kansa.
Kuma an jawo shi kadai mutum inda ka san asiri za a yi za a zai wani habo ne. Suna zuke shi suna hanyar zama ɗan ƙanƙani a cikin wannan hango ne kafin tana da rakwai an riga ɗauke. To ka san da na samu wannan shi ba zan nema ai ta kuɗe kuma. Ka gani ina gani bari a labari kawai za ka ba shi ko zan sa an mana yadda za a yi a samu wannan abun hannuna. Lokaci kenan na miji za ka. Bari ku ji Allah akan maganar lokaci don kusan lokacin da ake magana. Gobe shi zai jawo da shiga maganar numfashi. Ke ji maganar numfashi da abin da numfashi ya kusa. Allah Qur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mawquta lokaci da Allah ya ce kun ga hakika sallar da nace ku yi wanda na wajabta ta akan mu'mini ta kasance mawquta abin sawa lokaci. In lokacin bai ba kace zai yi ce ta Allah lokacin bai ba. To ma baya ka tashi ƙarfe 3 za ka sallar asuba domin zuciya da mai da kuma ka yi sallar ba ta yi ba. Mawquta ya ta yi. Idan ka ce alfijir ya zo to tashi ya dawo kenan. Kayan ɗin ma aka raba shi kashi kashi. Akwai kayan da ake ce mashi muktar. Akwai kayan da ake ce mai darura. Akwai na kuwa da ake ce qada. Duka wannan lokuta ne wanda za ka gane cewa ashe Allah ma da Allah yake da lokaci ga aiki. Da ya gaya mana mai abu lokacin ma'ana ya sa mu aiki da lokaci. Idan ka duba alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajj fala rafatha zuwa ƙarshe. Ashhurun ma'lumat wanda nune sanannu ƙayyadaddu. Yanzu ina zaune lokacin wa'ina ƙayyadaddun lokacin ba su zo ba, ba yadda za a yi daidai ake haka ko da ina tafiya na zuwa. In ka hau Arfa bai yi ba, ta bai buga ba. Duk abin da za ka yi na iya kani na gani gani kuma ka yi da kama bai ba, ba karɓa ba saboda bai taya lokaci. Wanda zai baka ilimin ka gane ashe lokaci ba ƙarami ba ne. Kana sace cikin kare da waya. Kana kona lokaci, kana tarawa, kana konawa lokaci. Konawa da kona da zuwa haka Allah konawa da wannan in ya wuce har duniya da za shi wannan ya ƙone sai dai ko samu. Kana so da time a banza a iska, kuma Allah ya baka aro, yau ya baka na yau awa 24 mai minti 360 a ciki, ka ƙona su. Sannan minti 5 banzori muna gaggawa liman da ke dogon sura ba ba a minti. A guje, a guje, a guje, a guje, a guje. Duk ba ku suna sun zo ba. Ina zuwa a cikin. Wai ya ga kai ne kana ba wani wuri da ba kai zo. Abin da ke kuma kenan. To idan ka kona lokacinka ko fira ko kallo ko bacci ko wani shiri da kai ka cuci kanka don ka ƙone kyautar da Allah ya baka a banza. Iza waqa'atil waqi'a laysa li waqtiha kaziba hafizatur rafi'a idza rujjat al-ardu rajja wa bas jibalu bassa fa kanat haba'an munbassa. Haka ne? Yace fa ashabul maimana, fa ashabul maimana, fa ashabul mash'ama.
الأولين وسنة.
Allah saka.
إذا وقعت الواقعة خير. Ko manzon Allah da malaika Jibril ya zo tambaye shi a kabar ne sa'a ba da labarin lokaci ta ce ba lokaci ce ta taya da wani abu da ta taya. A kabar ne sa'a ba da labarin lokaci ya ce ana wannan ɗin gaba ne mal mas'ulu an hadi a alama min as-sa'il. Sai ce akwai ne an amaratiya to har yanzu dai ba da labarin lokacin alamun da lokacin alamun da an amara da ya ce an tare da al'amana rabbataha. Ya ce ka lura da kyau rubuta ita yi na baya sun zo akwai lokacin da baiwa za ta haifi Ubangiji ta wanda zai yi ko ita da za ka wani shi. ‘Ya'ya nawa da suke kwantar da iyayensu? Akwai yadda ɗan yake so haka za a yi, yadda yake so haka za a yi, baya so ba za a yi. Wannan abu yana cikin duniya wa in akwai sauƙi a garin ku a wani wurin ba sauƙi na duniya ce. Ya kai a wajen ƙasar na wata musulmai idan kai aure sai ka je ka nema wa kuma ka wani wuri daban ga yadda ya dace ko kai da kawai inda hali ka ɗauka mata gare a yi lura da ita. Wannan labarin a ƙasashen musulmi ɗin kai gabas ya yawa sai da yi abin da zai fara kan zuwa ya zo da zuwa. Yanzu mu nan a Najeriya ‘ya'yan bayi nawa ne aka haifa suka yi makaranta suka zama gwamnoni ko shugabannin ƙasashe? Sun mulki duk ƙasar da mai ilimin da waliyan da masu to duk shi ne ke mulkarsu an tattalin amana rabata. Nawa? Lokaci lokaci ba. Yas'alunaka anil hamri, yas'alunaka time ne. Ai ba cewa sai ga wani take ba. Yas'alunaka anil hamri wal maisir sai kul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Man ja'a bil hasanati ja'a wanda ya zo to bai zo ba. Kai ba yi. In ka zo kana maganar rage ne time ya fara motsi. Da ka zo kawo alherin minti nawa kai da zuwa ka kake yi. Ka wanda za ka ba da alheri minti nawa kai ka tafiyar da za maka. Kowane taku ana kirgawa shi ma kai. Falahu asru amsaliha wannan aikin ne. Saboda haka maganar lokuta bai kare ba, amma za mu bashi nan. Saboda abin da yake gaban lokuta wanda za a ɗaura a kan lokacin a cikin wannan baiti ƙwaya ɗaya da makaranta, gobe za mu ci daga magana kan baiti ƙwaya ɗaya ɗin. Saboda ya ja wannan magana yadda lokaci da muhimmancin lokaci yake har mu zo kan maganar numfashin da ake yi. So nawa kai numfashi kai da nan? So nawa kake yi? Kuma ya numfashi ne? Daga ina ke zuwa? Iskar ya take? Me a cikin iskar? Gwargwadon iko za mu yi bayani gobe in mun zo akan maganar numfashi a ƙarƙashin wannan rabin baiti da muka yi bayani. So ɗan uwa sai haƙuri, wataƙila muna jan mutane an zo a ji fasar diwani kuma lokacin sai a karanta baiti da kwaro baiti a yi ta surutu a kai.
Kulla wakati, kowane lokaci, kasidatun, kasida nake maka ya Rasulallah, min ƙarfi daga wannan wake-wake, duk abin da nake yi na gonar manzara ne, a kowane na rabauta fi halar dari a cikin wannan gida na duniya wa ukra da kuma gidan lahira fi a lokacin wannan baitoci da nake saukarwa ake da laudin ɗinsu daga ƙwaƙwalwa na har ya zo baki in faɗa alƙalamin ya rubuta duniya ma ta gani. Allah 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 Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah.
Muna shirya a Alhamis mai zuwa zan mu daure wannan karatun sai kuma baɗi inda rai da lafiya. Sannan muna sake tunatarwa na biyu akan maganar hidimar salati na salatul fati muke son a yi wa manzana a wannan wata mai albarka. Domin duk duniya ta kama da masu taron kamar yadda muka tare wata, in kana duba Facebook da duk duniya maulidi ake ko ina ko ina. Salatin nan mun ce kara mata yara. Idan mutum ya je shi da yaransa ya gyara su, in ba su iya ba ya dinga faɗa kalma kalma suna faɗa kare raina. Ko da ƙwaya 10 aka samu ka sa a cikin lissafin da kake yi kullum. Muna cewa ka saya musu wannan shaya a babban kamfani na Hadratul Muhammadiyya. Allah ka sa su a ciki, ka saya musu shaya daga nan har zuwa ƙarshen rayuwa har zuwa kiyama. Wannan shaya da ka saya musu a wannan Hadratul Muhammadiyya ta musu amfani. Saboda kullum lokaci a wani fatar cikin gaggawa insha Allah. Amin.
Salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fatihi kafa uku hadiya ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Salatul Fatihi kafa ɗaya ga Salatul Fatihi kafa uku ga sahabban manzon Allah duk cikansu. Salatul Fatihi kafa ɗaya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Salatul Fatihi kafa ɗaya ga Shehu Ahmad Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu.